Rahotanni sun bayyana cewa gagarumar fashewa ta faru a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda ake zargin ɗaya daga cikin martani ne da farmaki da Iran ta kai, wanda ta sha alwashin duk wani ɓangare na base na Amurka da ke a wannan yanki sai ta farmake shi. Abu Dhabi dai yana matsayin babban birni na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, yana daga cikin manyan cibiyoyi na tattalin arziki mafi mahimmanci a yankin da ma duniya baki ɗaya. Duk wani al'amari da ya taso a wannan ɓangare zai zama mai tasiri kai tsaye daga kasuwancin mai da kuma zirga-zirga na jiragen sama da kuma zaman lafiya na duniya da ma yankin baki ɗaya. Amma wannan mataki bai bayyana cikakken musabbabin wannan fashewa ba, ko akwai asarar rayuka da kuma ɓangaren dukiyoyi, yayin da mutane tuni suka kauce wa wannan waje, wanda har yanzu ba a fitar da adadin abin da ya faru a wannan waje na asarar rayuka da kuma dukiya ba. Kuma hakan yana iya ƙara dagula yanayi na tsaro na yankin baki ɗaya, musamman idan aka yi la'akari da rikice-rikice da ke faruwa a wasu ƙasashe na maƙwabta. ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin Iran ta fara ramuwar gayya ne akan wannan ƙasashe yayin da yanayin ke barazana ga ƙasashe na wannan ɓangarori baki ɗaya? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Rahoto daga Hausa Global News.